Masu sauraro da bibiyan mu a wannan channel na mai albarka, barka mu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A yau a cikin shirye-shiryenmu da mukan kawo muku wanda ya ƙunshi labarin na nan gida da kuma ƙasashe wanda suka shafi na Afirka da kuma ƙasashen duniya. Za ku ji labari ne a cikin hoto wanda muka kawo muku gami da abubuwan da suka tashi na jita-jitan cewa za a yi juyin mulki, wato za a yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, kamar yadda jaridan Sahara Reporters ta wallafa a jiya Lahadi kenan. Amma kuma bayan haka za ku ji hira da aka yi da shugaba, ko in ce wakilin shugaban hafsan sojoji, gami da cewa yau a safiyar yau Litinin ya karyata wannan zance, sannan kuma ya ja kunne, ya gargaɗa cewa kuma su ba su da hurumi kuma ba su da daman yanzu da za su yi wa demokradiyya fyaɗe, domin ya alakanta wannan zance da cewa saba lamba ne kuma saba doka. Masu sauraron mu, idan wannan karin shine na farko da kuka fara ziyartar mu a wannan channel namu, ku yi mana subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu ko shirye-shiryenmu da mun ɗora. Islam a Muslim TV tashar ku ne mai albarka. To ga dai cikakkun rahotannin. Jita-jitar yin juyin mulki daga fadar shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda jaridar Sahara Reporters suka wallafa a jiya Lahadi, na tsaurara tsaro da sa dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a cikin shiri, domin ana zargin cewa akwai juyin mulki da za a yi, kamar yadda wannan jarida ta Sahara Reporters suka wallafa a jiya Lahadi a shafin su kenan. Wanda biyo bayan haka ya jawo tsegumi da cece kuce na 'yan ƙasa. Wasu na neman Allah, suna fatan cewa Allah ya sa hakan ta tabbata, wasu kuma suna alhini akan cewa idan aka yi juyin mulkin a wannan yanayi da ake a ciki zai iya haifar da faɗan ƙabilanci ko kuma ya kawo hargitsi a ƙasa. Wannan zance dai na juyin mulki wanda ya samo asali daga jiya zuwa yau dai ya tada ƙura a ƙasa, inda aka samu mabambantan ra'ayi daga mutane daban-daban. Kamar yadda wasu ke cewa ai su sun kosa ma a hakan, duba da yanayin tsadar rayuwa da mutane suke a ciki da kuma baƙin talauci da mutane suke a ciki, wanda suke ganin hakan shine mafita, kamar yadda ƙasashen Nijar, Mali da sauran da ƙasashen Afirka suka yi kuma suka yi nasara. To masu bibiyan mu, masu kallon mu a wannan channel na mai albarka, muna so mu ji ra'ayinku a ganin cewa ya kamata a ce an yi wannan juyin mulki a Najeriya duba da yanayin wannan hali da ake ciki, koko dai kuna cikin goyon bayan cewa a ci gaba da tafiya hakan domin insha Allahu nan gaba za a samu sauƙi. Duk da dai har yanzu dai masana suna ta ba da shawarwarin abin da ya kamata a ce an yi a ƙasar nan domin a ga talaka ya samu sauƙi, kuma dai har yanzu dai ana nan a jiya a yau, domin babu wani alama na nuna cewa talaka fa zai samu sauƙi, sai dai kawai yanda Allah ya yi. Duk a hakan ne dai ya sa aka zanta da wakilin, ko in ce mai magana da yawun shugaban hafsin sojoji. Za mu saka muku bayanin shi wanda ya yi wa DW Hausa, wanda suka tattauna kenan a yau Litinin da wannan kamfanin jarida na DW Hausa. Za mu saka muku yanzu, za ku saurara. Da ƙarshe muna so ku yi mana tsokaci akan wannan abu da ya taso na cewa ya kamata a ce wannan ƙasa an mata juyin mulki ko dai a ci gaba da tafiya a haka nan. Allah ya datar da mu. Ga jawabin nan daga sashin na DW Hausa.
Yanzu haka muna tare da mai magana da yawun hedkwatar tsaro ta Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau. A Brigadier, kun fitar da sanarwa da safiyar Litinin ɗin nan, mai sanarwar nan taku ta kunsa ne?
To, ana magana a jiya ne muka ga wani rahoto a wata jarida da ke yanar gizo wadda ba da masu ya faɗi sunanta. So, suna maganin cewa sun ga alamun kaman an zuba sojoji a cikin Abuja, suna ganin cewa kaman akwai maganan juyin mulki, sannan kuma shugaban ƙasa da chief of staff nashi sun yi meeting da commander na Guards Brigade da sauransu, wanda wannan abubuwan ba gaskiya ba ne. Muna ganin sun yi ne don kawai su kawo rudani a ƙasar nan da kuma cikin Abuja. So shine muka ga ya kamata mu fito mu ma 'yan Najeriya bayani cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. So.
Da su kwantar da hankali.
Ba ku tunanin cewa ita wannan jarida ta samu wani bayani ta wani waje, ganin cewa akwai bayanai daban-daban a wannan hali da ake ciki?
Tun akwai wani bayani, ai mu za mu sani, mu kuma za mu fito mu wannan bayanin. Ba wani bayani. Wannan runduna da suke magana ta tsaron shugaban kasa, runduna ce an kafa ta tun zamanin Sir Abubakar Tafawa Balewa yana prime minister. Wannan rundunar take ita dama aikinta shine ta yi tsaron fadar shugaban kasa da kuma Abuja da kewayenta, ko kuma in ce birnin tarayya. Lokacin suna Lagos, aikin da suke yi kenan. Lokacin da aka da Abuja kuma, lokacin Janar Babangida, aikin su ya ci gaba. So ko da yaushe za a ga suna on high alert, ban san.
Wato kana nihin shirin ko ta kwana kenan?
Cikin shiri, cikin kota kwana ko da yaushe. Bar mutane kila ba su lura ba ne saboda suna ganin ana zaune lahiya. Ba yanzu ka san akwai ɗan zaman ɗarɗar Abuja, cewa akwai ɗan matsalolin tsaro su sassa na Abuja. So yanzu suka ɗan ga sojoji na shawagi, sai haka an fara kuma wasu surutai, wanda muna ganin kila ma wannan surutan da ake yi ana yin su ne domin cimma wata manufa.
Amma wasu na cewa kamar saboda halin tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu, musamman da kuma waɗansu kalamai da ake a shafukan sada zumunta na cewa watakila ko da shi wannan juyin mulkin zai faru, wasu za su so haka, duk da dai ana cewa ba a son wannan juyin mulki.
To wannan ai soja ba su shigo cikin wannan magana ba. Kamar inda muka sha faɗi, shi shugaban rundunonin sojan Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, a kodayaushe yana bayani cewa rundunonin sojan Najeriya a yau kowa ya da cewa mulkin demokaradiyya shine mulki mafi alfanu ga Najeriya. Duk wani abu wanda za a canza, duk wata hanya da za a canza gwamnati wadda ba yadda tsarin mulki yadda da shi ba, rundunonin sojojin Najeriya za su tabbatar cewa wannan abu bai faru ba, kuma za su kare kundin tsarin mulki na Najeriya, shine na shekarar 1999 ko 1999 Constitution as amended. So kullum yana wannan magana. Saboda wannan maganganu ne na ra'ayi ne na mutane, wani lokaci ne na siyasa, baka hana mutane su magana da suka ga dama. Amma mu dai namu matsayi shine mulkin demokaradiyya shine mulki mai fa'ida gare mu 'yan Najeriya. Wasu kurakurai da aka samu, muna da yakinin cewa za a gyara. Kuma kowaɗanne ƙasashen kamar Amerika, ita kanta ta shiga cikin kahin ta kai inda take yanzu kusan shekara 200 da suka wuce, sun ta samun kurakurai, sun tuɓe here and there, amma daga baya kaga an gyara kuma har sun zama abin koyi a duniyar nan.
Kenan a cikin hedikwatar tsaro ta Najeriya, rundunar ku da ta ƙunshi sojojin sama da na ruwa da na ƙasa, ba a ma magana wani juyin mulki kenan kamar yadda waɗansu ke yaɗawa?
Shi ne nake gaya maka, shugabanmu Janar Christopher Musa ai shi ne shugaban duka, da na saman da na ruwa da na ƙasa. Ya hito ya yi bayani. To bayanin wa kuma za ka ɗauka in ba nashi ba? Shi ne shugabanmu, ya riga ya nuna cewa muna da biyayya ga mulki na demokaradiyya, kuma mun yarda cewa shi ne mulki mafi fa'ida a Najeriya, kuma za mu fito mu kare kundin mulki na Najeriya. To kuma wani bayani za a yi?
Ku a ganin ku, me yasa wannan jita-jita ta juyin mulki take ta ci gaba da karaɗewa? Mutane na yaɗa cewa za a yi, ko kuma sojoji kuna cewa sam babu ma wani abu mai kama da haka.
To wallah, waɗanda ka ji daga gare su, maybe su za ka tambaye, su za ka tambaye, su za su yi maka bayani. Mu dai position ɗinmu mun gaya muku, mun gaya mu duniya ga position ɗinmu. Amma in wani can yana ce yana maganganun shi, kaga ba mu da takunkumin da za mu iya samu shi. Amma dai kamar wannan jarida ta yi wannan maganan, insha Allah za mu ɗauki mataki kanta, kuma matakin nan mun yi buƙaci sauran hukumomi na tsaro su bincike su, su kira su, su yi musu bayani idan suka samu wannan labari, sannan kuma a ɗauki mataki na shari'a kansu.
Dama watakila abin da waɗansu za su so sani shine wani irin mataki za ku ɗauka don kada sojoji su je su yi wani hukunci da kuma za a iya cewa wannan hukuncin da kila suka ɗauka ya zarta kima.
Ai ba dole ba ne mu za mu ɗauki matakin da kanmu. Akwai hukumomi na gwamnati ka kamar DSS suna nan, wanda ya kamata ma aikin su ya shigo, suna iya kiran su su bincike su. Sannan kuma akwai ma'aikata ta tsaro, ma'aikata ta tsaro, Ministry of Defense, ko su ko ma'aikatar shari'a, suna iya kai su kotu.
Su fito su yi bayani ga wa suka ji cewa sojoji za su yi juyin mulki a Najeriya. Su fito su yi bayani in suna da hujja.
Bayan ku fitar da wannan sanarwa, me kuke son 'yan Najeriya su sani game da wannan batu?
Su kwantar da hankalinsu. Mulkin demokaradiyya yana nan daram dam dam. Insha Allah ba wani abin da zai faru.
Brigadier General Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya, DW Hausa na godiya da lokacin da ka ba da.
To, cikakken tattaunawa kenan wanda kuka saurara wanda DW Hausa suka yi da wakili, ko in ce mai magana da yawun shugaban hafsin sojoji kenan daga fadan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, akan wannan cece kuce, ko in ce zargi da ya taso na cewa akwai yiwuwan za a yi ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a jiya Lahadi. Ya jawo hankali kuma ya kausasa kalaman shi akan cewa babu wannan magana. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi ya kuma kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da ake fama da shi na tsadar rayuwa a Najeriya. Islam a Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku yi mana comment, sannan ku yi mana share akan wannan labari da muke kawo muku mai albarka. Sai wani lokaci.